Ok, masu tambaya ta yadda za a yi su yi converting na coin nasu daga yadda yake zuwa dala. Ok, wannan bidiyon naku ne. Ok, akwai wanda suke tambaya na yadda za su yi su yi converting na coin nasu na Catizen da ya wuce. So da kuma yanzu suna so wayan an tura musu Hamster nasu, yadda za su yi converting nashi, amma ba su sani ba yadda za a yi su yi converting na wannan. So kai tsaye shine ne wannan bidiyon din domin nuna mana da za a yi. Ok, akwai hanyoyi guda biyu da ake yin converting na coin. Hanya na farko shine hanyar trading, sannan kuma akwai hanya da ake bi normal, wanda shi kuma converting ake yi na coin. Amma kafin wuce kai tsaye ga bidiyon namu nuna mana da za a yi wannan abun, kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Ok, kai tsaye yanzu sai mu je nuna mana ba tare da na cika ku da wani surutu ba. So zan yi amfani da exchange guda biyu, Binance da kuma Bybit, domin na nuna mana. So yanzu bari in je in fara mana da Binance in nuna mana da yadda za a yi mu yi wannan abun. Ok, bari in buɗe data. Ok, so kai tsaye kamar da kuke gani. So yanzu haka zan nemo Binance nawa. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani, gashi nan yanzu haka bari ya buɗe mana. Na shiga Binance nawa. Ok, kamar yadda na faɗa mana, akwai hanyoyi guda biyu da ake bi domin a canja coin kowane iri ne zuwa dala. So hanya na farko shine converting, hanya na biyu kuma shine trading. So bari in fara nuna mana da hanyar converting. So kai tsaye idan ka buɗe Binance naka, za ka yi ka samu converting a nan wurin ne. So in har baka samu convert a nan ba, kamar da kuke gani gashi nan ni a nan ɗin nan. So idan har baka same shi ba, ga yanda aka rubuta more ɗin nan. Ok, nan ɗin da aka samu ɗin nan, so kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Ok, kana taɓa kamar da kake gani, so sai ka zo sai ka neme shi a nan wurin. So idan har baka gan shi ba ma, ga nan wurin da aka sa alamar searching a nan saman nan. So kai tsaye kawai za ka taɓa shi. Kana taɓa kawai shikenan, sai kai searching na convert. So kamar da kake gani gashi nan ya buɗe mana. Ok, kai tsaye kawai sai ka buɗe, kai ka danna shi. So kana danna shi, kamar da kake gani gashi zai buɗe mana. So yana buɗe mana, kamar da kake gani gashi nan ya buɗe wannan nan wurin ne. So kai tsaye kowane irin coin ne kake so za ka yi converting nashi, ga nan wurin da kuke gani kamar nan an sa Bonk ɗin nan. Ok, so kai tsaye kawai shikenan sai ka danna shi. Kana dannawa, so ni yanzu ga nan Bonk ne ya hau wannan wurin ne. So kai tsaye kai sai ka danna shi. Kana dannawa, ok, sai ka duba ga nan alaman wurin searching a nan wurin ɗin. So za ka yi kai searching na coin naka da kake so ka canja shi zuwa dala, ko kuma za ka same shi daga sama ma in kai sa a nan wurin. So yanzu ni dan ba mu misali ne da wannan Bonk ɗin nan. Ok, so kai tsaye kawai yanzu abin da za mu yi, so zan taɓa kan Bonk ɗin kamar da kuke gani. So kai tsaye gashi nan kamar da kuke gani, abin da kake so za ka yi converting ɗin yana a spot wallet ne ko a funding ne baka sani ba. So kai tsaye ga nan wurin ɗin za ku zo sai ka danna shi nan wurin. Kana danna kamar da kuke gani gashi nan zai buɗe maka fili kamar haka. Idan har kana da abu a cikin funding naka, kamar da kuke gani gashi nan a nan ina zai nuna maka kamar da kuke gani. So idan har baka da shi, in kuma ba funding kake da shi ba, ko a bank ne ko a spot wallet ne, so zai nuna maka. So kamar da gani abin da nake da shi a spot wallet nawa suke. So kai tsaye kawai yanzu abin da zan yi, zan yi confirming. Okay, ina confirming, kamar da kuke gani ga nan wurin da aka rubuta max ɗin nan. Okay, kai tsaye kawai sai ka danna shi. So kana danna zai nuna maka price na abun ɗin kamar da kuke gani, adadin wannan coin ga sunan guda 12,000 da wawa ɗin nan. So kai tsaye ne converting nasu za a bani 0.23 a dala kenan. So kai tsaye kawai a nan wurin sai ka taɓa wurin previous conversation ɗin nan. So kana taɓa kawai kai tsaye zai yi converting insha Allah. Okay, so hanya na biyu kuma shine hanyar trading. Okay, bari in je nuna mana, da fatan kun fahimci wannan hanyar ɗin. So shi kuma hanyar trading kamar da kuke gani, ga nan wurin nan inda aka sa trade a nan wurin ɗin. Okay, so kai tsaye kawai sai ka danna shi. Kana danna kamar da kuke gani gashi nan zai buɗe mana fili kamar hakan nan. So kamar da kuke gani gashi nan daga sama ga nan Bonk/USDT nan. So kai tsaye yanzu kai coin da kake so za ka yi converting nashi, Hamster ne ko Dogs ne ko kuma Catizen ne kake so za ka converting nashi. So kai tsaye kawai za mu taɓa nan wurin da aka sa Bonk/USDT nan. So kana danna kawai sai ka taɓa wannan wurin alamar searching nan. Kana danna, so kawai shikenan sai ka yi searching. So ni da yake ni Bonk ɗin ne nake so zan ba misali a kai, saboda ban da wani abu sai Bonk ɗin ne. So kai tsaye kawai zan taɓa Bonk ɗin. So muna taɓa kamar da kuke gani gashi nan zai buɗe mana fili kamar haka. So ga nan wurin da aka sa sell ɗin nan. So kai tsaye sai ka taɓa shi. Kana taɓa sell nan, ga nan wurin da aka sa limit a nan ɗin nan, limit order. So kai tsaye kawai sai ka danna shi. Kana danna sai ka mai da shi market kamar da kuke gani, ga nan market a nan wurin ɗin. Okay, sai ka mai da shi market. So kana mai da shi market, kamar da kuke gani, kai tsaye kana danna sell ɗin nan zai sayar maka abin da kake da shi. So amma na sai ka duba a nan zaka, a nan ne zaka ka rubuta adadin abin da kake so zaka sayar. Misali kana da Dogs guda 10,000, kana so ka sayar da 5,000. So kai tsaye kawai misali sai ka rubuta 5,000 a nan wurin kamar da kuke gani gashi nan. So zai nuna maka adadin abin da za a baka shi a dala a ƙasa nan. Idan kuma duka kake so za ka sayar, so kai tsaye a nan wurin ne gashi nan a ƙasa nan inda na rubuta ɗin nan. Kai tsaye kamar da kuke gani gashi nan a nan wurin ne.
So kai tsaye kawai za ka taɓa nan ɗin nan ka jawo shi har ƙarshe. Ok, kana jawo shi har ƙarshe, kun gani kamar da gani 100%. So duka abun da nake da shi kenan nake so zan sayar. Ok, amma na nan ba za ka yi trading na ba, dole sai ka mai da shi daga funding. Misalin abun da kake da shi yana funding wallet ne, dole sai ka mai da shi spot wallet kafin za ka samu kai trading nashi kai tsaye. So yanzu bari nuna mana yadda za a yi mu mai da abu daga funding zuwa spot wallet domin yadda za mu yi trading. Don saboda in baya spot wallet ba za ka yi trading nashi ba. Ok, amma wurin converting ko a wani wuri yake za ka yi converting nashi, amma na kuma in trading ne za ka yi, dole sai ka mai da shi spot wallet. Wannan hanyar da shine za ku bi domin ku sayar da Dogs naku, Catizen naku, Hamster naku da ma kowane irin coin kuke da shi zuwa dala. Wannan su ne hanyoyi guda biyu da muke da shi. So hanyar da zan nuna mana kuma da za mu yi transfer na abu daga funding namu zuwa spot wallet domin mu samu mu sai da shi. So kai tsaye ga nan wurin da aka taba aka sa wallet ana a ƙasan nan. So kai tsaye kawai sai ka taba shi a Binance kenan. Ok, kana taba kamar da kuke gani, gashi nan zai nuna mana fili kamar haka, kamar yadda kuke gani gashi nan wannan wurare ɗin. So ga nan wurin da aka rubuta transfer. So kai tsaye kawai sai ka danna transfer ɗin nan. Kana taba transfer kamar da kuke gani gashi nan yanzu hakan nan. So a nan wurin ɗin kun ga ya nuno mini Bitcoin. So coin da nake so misali zan yi transfer daga funding zuwa spot wallet don in samu in sai da shi. So ba Bitcoin bane. So kai tsaye kawai zan taba shi, zan taba kan Bitcoin ne. So kana taba kan Bitcoin, yanzu misali abin da nake so zan mai da shi funding na, zan mai da shi spot na daga funding. So kai tsaye misali Bonk ne. So gashi kawai zan taba Bonk nan kamar da gani. So yanzu gashi nan kun ga Bonk ya hau wannan wurin. So kawai shikenan a nan wurin sai yanzu zan taba maximum. So ina taba maximum kamar da yake gani, ga nan ƙasa inda aka sa confirm transfer. So kai tsaye kawai ina yin transfer, abin da nake da shi a funding zai dawo spot. Kun gane? Wannan shine hanyar da ake bi a canja coin daga wani coin ɗin zuwa dala, ko kuma a yi transfer nashi daga funding zuwa spot, ko kuma a transfer nashi daga spot zuwa funding. Idan daga spot ne kake so za ka yi transfer nashi zuwa funding, ga nan kai tsaye nan wuri inda aka sa wannan alamar nan ɗin nan, arrow nan wanda nan ya yi ƙasa, wannan ya sama. So kai tsaye kana taɓa shi kamar da kuke gani. Ok, kuna taɓa shi kamar da kuke gani, gashi nan yanzu haka kamar da kuke gani spot ya dawo sama. Hakan na nufin kenan zan mai da coin nawa ne daga spot zuwa funding kamar da kuke gani gashi nan. Ok, wannan shine hanyar da za a bi kenan a yi transfer na abu ko kuma a yi converting nashi zuwa dala. So bari in nuna mana kuma yadda ya kasance a Bybit. So saboda in nuna mana a Bybit, nuna mana a Binance, saboda yawanci exchange za ka samu wayansu suna kama da na Bybit, wasu kuma suna kama da na Binance ne. So duk wanda ka yi amfani da shi a ciki, insha Allah wannan guda biyu dai ka fahimce su, so kai tsaye na ga kowane exchange ma za ka shiga, za ka je ka yi, baka da matsala. Ok, so kai tsaye yanzu kamar da kuke gani za mu je za mu shiga Bybit namu. Ok, kai tsaye kamar da kuke gani gashi na yanzu haka mun shiga Bybit namu ya buɗe mana. So ga nan daga ƙasa, ga nan wurin da aka rubuta asset. So kai tsaye kawai za ka taɓa wurin asset ɗin nan. Ok, so kana taɓa wurin asset kamar da kuke gani yanzu hakan nan. So yanzu in an tura maka abu, misali abin da aka tura maka nan yana cikin funding naka ne kamar da kuke gani gashi nan, ga funding a nan, ga kuma ga unified a nan. So in kana so ka cire shi daga funding kamar da shi wurin unified, wato spot kenan. Kaga su a bayanan sun yi amfani da spot ne, so nan kuma unified suka amfani da shi shine a maimakon spot din. So kai tsaye in kana so za ka transfer na abu daga funding ko kuma daga spot naka zuwa funding, so kai tsaye kun ga nan wurin transfer. To duk tsarin da iri ɗaya ne kamar da kuke gani, kana taɓa transfer ɗin nan. Ok, gashi nan kamar da kuke gani gashi nan kun ga nan funding da kuma unified trading account. So kai tsaye kawai a nan wurin ne abun da nake da shi, kun ga a unified ne yake. So kai tsaye kawai zan taɓa nan wurin ɗin, kun ga kamar da kuke gani gashi nan. Coin wannan unified ya dawo sama. So kai tsaye kawai sai ka danna nan. Kana danna yanzu misali wannan coin ɗin ne nake so zan yi transfer nashi, gashi nan USDC nan. So kai tsaye ina danna kamar da gani sai in yi maximum, ina yin maximum, so ina confirm zai koma cikin funding account nawa. Ok, wannan hanyar kenan da ake bi ake transfer. Kun gani yadda yake. So in kuma kana so za ka yi converting na abu ne ko kuma za ka yi trading nashi, so shi ma ga nan kun ga nan wurin convert a nan wurin ɗin nan inda aka sa convert. So kai tsaye kawai sai ka taɓa shi. Kana taɓa convert, abin da kake so za ka yi converting ɗin a wani wuri yake, a funding account yake ko kuma a unified account naka, wato spot account naka, spot trading. So in a funding yake shikenan, kun ga za ka bar shi a funding shikenan. Sai ka zo ka taɓa wurin Bitcoin ɗin nan, BTC nan, sai ka zaɓo coin ɗin. So in abin da kuma kake so za ka yi converting naka, da ka converting a unified naka yake, unified trading. So kai tsaye kawai za ka taɓa wurin funding nan, kana taɓa, so ga nan unified a nan wurin ɗin zai nuna mana. So kai tsaye kawai sai ka zaɓi unified. Kana zaɓen unified, so kenan sai ka zo ka taɓa inda aka sa Bitcoin ɗin nan, BTC nan, kana danna shi. So shikenan coin da nake so misali zan yi converting nashi USDC shine ba. So kai tsaye kawai za ka yi searching sai ka danna. Kana dannawa kamar da gani ga na wurin da aka sa max ɗin nan, maximum ɗin nan. So kai tsaye kawai sai ka danna shi. Kana dannawa shi kenan, kana dannawa shi kenan, ga nan wurin da aka sa quotes ɗin nan. So kai tsaye kawai sai ka yi. Kana yi insha Allah zai converting na coin naka da kowane irin coin ne Za ka yi converting nashi zuwa dala. Kana yin converting nashi zuwa dala, ka tabbata da inda zuwa dala za ka yi converting nashi, ba zuwa wani coin ne ma, ka tabbata nan USDT ya nuna maka. Kun gane? Amma kuma idan har za ka yi converting nashi zuwa wani coin ɗin ne daban, so shikenan za ka iya ka danna, shikenan sai ka je ka zaɓo wani coin kake so ka mai da shi. Kun gane? So wannan hanyar kenan, hanyar converting. So sai kuma hanyar trading. So shi ma hanyar trading, kamar da kuke gani a nan, shi ma dole sai in ka yi transfer na abu daga funding naka a funding yake zuwa unified trading, kafin nan za ka samu kai trading nashi. So kai tsaye shi kuma ga nan wurin da aka sa spot ɗin nan a nan. So kai tsaye kawai za ka danna shi. Kana danna, kamar da yake ni ga nan wannan fili a nan da nan wurin da aka sa USDT, USDC/USDT. So kai tsaye kawai sai ka danna shi. Okay, kana danna shi, kamar da yake gani, gashi ne yanzu haka a nan wurin sai ka nemo wani coin ne kake so za ka yi wannan trading nashi din daga yadda yake kamar da shi zuwa dala. So yanzu ni zan ba misali akan USDC nan ne. So gashi nan kamar da yake gani. So kai tsaye kawai zan danna shi. Okay, ina danna shi, kamar da gani ya buɗe mana kamar haka. Ga nan wurin da aka sa sell ɗin nan. Okay, kai tsaye kawai sai ka danna sell. So kana danna sell, ga nan wurin da aka sa limit order nan ɗin, limit ɗin nan. So kai tsaye kawai sai ka danna limit. So kana danna limit, ga nan wurin da aka sa market, sai ka taɓa market. So kana taɓa market, abun da kake so din zaka mai da shi daga yadda yake din kake so ka mai da shi zuwa dala. Duka kake so zaka canja ne? Idan duka ne, ga nan wurin din. So kai tsaye kawai zaka jawo shi 100% kamar da yake gani, gashi nan. Kana jawo shi 100%, shikenan kawai kana taɓawa misali wurin sell ɗin nan, kamar da yake gani, gashi nan. Na taɓa wurin sell ɗin nan. Okay, kai tsaye gashi nan ina taɓa wurin sell ɗin nan, insha Allah zai sayar maka. Wannan yadda za ka yi kenan. Automatic in dai ka mai da shi nan market, in dai ka mai da shi kan market, so kai tsaye kawai duk abin da kake da shi kawai kana danna sell, zai sayar maka da shi ne kai tsaye ya koma dala, baka da matsala. Wannan hanyar shine ake bi a yi converting na coin zuwa wani, a mai da shi zuwa wani coin ko kuma zuwa dala. Okay, ko kuma kana so dai za ka yi transfer na shi daga funding zuwa unified naka don kai trading. So wannan hanyoyin shine ake bi domin a yi a Binance da Bybit, kuma insha Allah sauran exchanger ma haka suke da tsarin ne. Duk yawanci exchanger, daga wanda suke kwaikwayon Bybit sai kuma wanda suke kwaikwayon Binance, haka abun yake tafiya. In kun duba misali kamar KuCoin, yanayin KuCoin, in ka duba ciki, duk yadda yanayin yadda Binance yake haka ciki yake. So haka kuma kamar misali Bitget, nasu ma yana ɗan kama da kuma su Bybit ɗin nan. So yadda abun yake kenan. Wannan shine hanyar da za ku bi insha Allah ku yi converting na kowane irin coin a wannan exchanger guda biyun ɗin zuwa dala ko kuma zuwa wani coin da kuke da buƙata. Ok, insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu. Bidiyon mu na gaba da zai yi, insha Allah za mu magana ne akan yadda za ka yi aka sayi abu a P2P ko kuma ka sayar a P2P insha Allah. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, kuma da fatan zai amfane mu baki ɗaya. Ok, kada ku manta da subscribe, like da kuma share. Na gode, mu huta lafiya.